Jami'an rundunar 'yan sanda ta musamman tare da haɗin gwiwar sashen yaƙi da garkuwa da mutane Anti-Kidnapping Unit na jihar Kebbi sun kama wasu mutane biyu, Sani Bature wanda aka fi sani da Nage da kuma Rabi'u Bature a ƙaramar hukumar Bagudo bisa zargin laifukan garkuwa da mutane da kuma tu'ammali da makamai masu haɗari. A yayin wannan aikin, jami'an sun ƙwato bindiga ƙirar AK-49 guda ɗaya, albarusai 611 da kuma rigar kariya daga harbin bindiga ta gargajiya. Jama'a, assalamu alaikum, sunana SP Bashir Usman, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi ta samu gagarumar nasara a ƙoƙarinta na daƙile ta'addanci, fashi da makami da sauran manyan laifuka biyo bayan wasu ayyukan tsaro da aka gudanar bisa sahihan bayanan sirri a garin Kangiwa da kuma garin Bagudo. Bisa wannan bayanan, jami'an 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin DPO na Kangiwa sun kama wasu mutane biyu, Hamza Aliyu da Aliyu Ahmadu, dukkansu maza, a ranar 7 ga watan Fabrairu na wannan shekarar da misalin ƙarfe 3 na rana a bakin boda. A yayin bincike an same su da ƙunshi 31 na haramtaccen ganyen wiwi wanda ake kyautata zaton ana shirin safarar sa ne domin taimakawa 'yan ta'adda da kayan tallafi. A wani aikin tsaro mai nasaba da wannan kuma, jami'an rundunar 'yan sanda ta musamman tare da haɗin gwiwar sashen yaƙi da garkuwa da mutane Anti-Kidnapping Unit na jihar Kebbi sun kama wasu mutane biyu, Sani Bature wanda aka fi sani da Nage da kuma Rabi'u Bature a ƙaramar hukumar Bagudo bisa zargin laifukan garkuwa da mutane da kuma tu'ammali da makamai masu haɗari. A yayin wannan aikin, jami'an sun ƙwato bindiga ƙirar AK-49 guda ɗaya, albarusai 611 da kuma rigar kariya daga harbin bindiga ta gargajiya. Dukkan mutanen da aka kama suna hannun 'yan sanda kuma za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi CP Umar Muhammad Hadejia yana jaddada ƙudurin rundunar ta 'yan sanda na tarwatsa duk wata hanyar tallafawa 'yan ta'adda tare da kira ga jama'a da su ci gaba da baiwa hukumomin tsaro sahihan bayanai a kan lokaci, yana mai tabbatar da cewa za mu kiyaye sirrinsu.